Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقي الله الليل والنهار إن ذلك لعبرة للأبصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين رب العالمين. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرف عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصير يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصير. ألم ترى yalla ba gani ba ne kai abokin magana, ana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana gaya mana duk gabaki ɗaya. Annan shi Allah yuzji sahaban shike kore gizagizai, wato iska ta kore, iska ta kore gizagizai. Nan ana so a faɗa mana anasir, anasir din guda huɗu kenan, wato da ƙasa da wuta da iska da ruwa suke auren juna a samu halitta. Wato ruwa idan ya auri ƙasa sai a in sun yi aure sai a fitar da tsire-tsire. Idan iska ta auri wuta nan za a yi abubuwa iri-iri har da ƙira har da abubuwa iri-iri. Wannan su ne suke kawwanar da anasir. To zai faɗi su dukansu huɗu kenan, da ƙasa, da ruwa, da wuta, da iska. Alam tara anna allazi sahaban summa yu'allifu bainahu, sannan ya har in ya kora gizagizan da safe da hantsi a kora su a gabar da su, sannan ya je har hada su su matsalo rukaman ya mai da su babban hadiri. In ya mai da su babban hadiri kuma sai hadirin ya taso tare da iska. Wato wa huwa allazi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati, ya ko iska ta koro ruwan ta kawo, wa yunzilu min jibalin fiha min baradin, sannan kuma a saukar da ruwan in an zo sako shi, a sako shi tare da duwatsun ruwa, wato su ne kankara kenan. Fa yusibi man yasha'u, shi a kai shi duk inda ake so ya zuba ruwa wanda Allah yake so a zuba musu. Shi ainihin kankaran a kai shi duk inda ake so ya zuba, ya banna, ya bata ɗakuna, ya bata wurare, ya zama musiba kenan ba rahama ba. Wa yasrifu, Allah ya juyar da ruwan amman ya sha gabarin wanda bai nufa ba, ko ya juyar da su kankaran ta inda Allah bai nufi su je su fada su yi banna ba. Wa yasrifu amman sha'u ya kadu su yazhabu bil absiri, wato sana barqihi hasken walqiyan hadirin ya kadu kusan ya sabu zai tafiyar da bil absiri da ido. Kaga wuta ta shigo kenan tunda aka ce walqiyan hadiri, wato sunan wuta ya shigo kenan. Sana barqi yazhabu bil absir yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah shi ke juyar da dare da rana, duk komai na hannunsa, ya juyar da dare ya juyar da rana, rana ta gaji dare, dare ya ga huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan a cikin sura gaba, liman arada an yazakkara awra da shukura, duk yana hannunsa, shi ke juyar da shi yadda ya ga dama. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi zalika, a cikin abubuwan da aka lissafa nan na kusa aka somo daga Allah nuru samawati, koko na kusan nan, alam tara anna Allah yi sahaban summa yu'allifu bainahu summa yaj'alu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, kaga ruwa yana sakowa daga cikin wannan gizagizai da aka kora aka tara aka hara, ko shine aka ce inna fi zalika la ibratan, yin lura da wannan ya isa izina li ulil absar, a wurin mutanen da suke da basira.
والله خلق كل دابة من
كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. An koro lissafin halitta tun daga annabawa waɗanda suke wurin Allah, musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka iso mala'iku, aka iso inda waliyai suke, aka iso inda muminai, aka iso inda munafukai suke, aka iso inda kafirai masu littafi, aka iso wurin da kafirai masu tsafi, aka iso wurin da kafiran da aka kulle su cikin akwatunan halitta wanda ba san Allah ba, wato duhu akan duhu kenan. Daga nan sai aka faɗi anasir ɗin nan guda huɗu wanda suke kawwana halitta, su ne wuta da iska da ƙasa da ruwa. To da aka faɗi wannan, yanzu an wuto za a komo kan dabbobi wanda suke magadan kafirai. Dama kafirai an ce in humu illa kalan ami. To daga su kuma sai a koma kan tsire-tsire in an so yin haka din. Wallahu sani Allah khalaqa kulla dabbatin min ma'in, shine ya halicci kowace dabba daga ruwa. Kowace dabba, ma'ana abin da ake kiransa dabba shine abin da yake takawa da kafarsa, ko akan ƙasa ko akan wani abu dai, shine ake kiransa dabba. Komi kankantarta, komi girmanta, wato wajalna min al-ma'i kullu shay'in hayyin kenan, dukkan abu mai rai ma daga ruwa aka yi shi. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. To wannan an ware, wa laqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samumi. Aljannu su da wuta aka yi su, sai kuma aka ce ai to wutan ma asalin ta ai ruwa ne, ita wutar ma ai asalin ta ruwa ne. Mala'iku kuma an halicce su da haske ne, hasken shi kuma shine asalin ma ruwan, domin su nasara suna neman wai menene asalin halitta ne. Suka yi ta bincike, suka yi ta bincike, suka bi ƙarshen binciken su sai suka ɗauki ruwa mafi ƙanƙanta suka sa shi a babban madubi mai kaurarawa, sai suka ga yayi falau hakan nan, ya zama ya tashi daga ruwa ya zama haske. Sai suka ce to ashe abin da littafin Muhammad ya faɗa cewa kowane an halicce shi ne da ruwa da haske, ashe gaskiya ne, domin hijabuhun nur, shi Allah Ubangiji da annuri yake hijabi. Mala'ikun da suke kusa da shi kuma bayan annabawa, khuliqu min nurin, an halicci mala'iku da haske, an halicci aljannu da wuta. Mun ko ɗan adam kamar yadda aka gaya mana in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙasa da ruwa aka yi mu. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum, a cikin dabbobin, man yamshi ala batnihi. A ka'idar larabci man ana danganawa abu mai hankali ne, shine ake kiransa man, amma akan yi tagalib, kamar wani lokaci akan rinjayar da mai hankali, kamar inda Allah yake cewa man fis samawati man fil ardi a wuri huɗu, ko man fis samawati an rinjayar da masu hankali kenan sama da ƙasa, tunda yake a sama kamar duk gaba ki ɗaya su ne su kaɗai, su masu hankalin ne su kaɗai. To a wani lokaci ko aka rinjayar da wanda ba masu hankalin ba daga cikin halitta, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi ma. To amma a nan an rinjayar da mai hankali, aka ce wallahu sani Allah khalaqa ya halicci kulla dabbatin kowace dabba min ma'in, faminhu a cikin dabbobin Allah halittan Allah din man yamshi ala batnihi, akwai mai tafiya da ciki kamar maciji, kamar tsutsotsi kenan, man yamshi ala batnihi wanda bai da kafa. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, a cikin su akwai kuma mai tafiya da kafafuwa guda biyu. Wa minhum man yamshi ala arba'in, a cikin halittar akwai ko wanda aka masa kafafuwa guda huɗu, da huɗu yake tafiya. Man yamshi ala batnihi shine kamar macizai, kamar tsutsotsi marasa kafafu. Sannan man yamshi ala rijlaini kamar mutane da tsuntsaye, kafansu bibi ne. Wa minhum man yamshi ala arba'in kamar dabbobin gida da na daji, duk kafafunsu huɗu ne. To daga nan aka tsaya sai aka ce ya khuluqullahu ma yasha, cewa Allah yana halitta abin da ya ga dama ɗin nan kenan. Akwai masu kafafuwa guda shida shida, akwai mai kafa ma fiye da 40 kamar kadondoniya. To duk dai ya khuluqullahu ma yasha ya shigar da su cikin wannan. A wata fassara kuma ishara tana nunawa wa minhum man yamshi ala batnihi, a cikin mutane akwai wanda bai da wata damuwa sai cikinsa, abin da samu ya ce cika cikinsa to shine aikinsa, sa'ayinsa kenan, bai wuce ya nemi abin da zai ciyar da cikinsa ba. To daga nan in ya ci gaba, wa minhum man yamshi ala rijlaini, in ya yi ƙarfi to sai ya nemi abin da zai aura, wato ya hidima akan abin da yake tsakanin kafafuwa guda biyu. Saboda abin da yake tsakanin kafafuwansa guda biyu yana neman abin da yake tsakanin kafafuwan wanda zai aura. Man yamshi ala rijlaini kenan, masu aure. Idan kuma an wuce nan an samu dukiya, wa minhum man yamshi ala arba'in, to sai mutum ya zama yana neman abu mai kafa huɗu, sarauta kenan, dawaki ne, motoci ne. To duk da aka yi waɗansu duk waɗannan, ana zargin cewa duk mutumin da ya yi aiki kurum don abincinsa, wannan abin zargi ne. Ba in An yadda ka ci abinci don kai ibada, amma ba halicce ka don kawai ka ci abinci ka koshi ba. An yadda kuma kai aure, amma ba halicce ka don kai aure kadai ba, don dai kai ibada. An yadda kai mulki, amma ba halicce ka don mulki kadai ba, ka bauta wa Allah. Ya khuluqullahu ma yasha. Sai aka ce to waɗansu ko bayin Allah da maganan ciki din, da maganan auren, da maganan mulkin duka sun sallama sun koma ga Allah. Ya khuluqullahu ma yasha. Inna Allah sani Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in akan kowane abu.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Laqad anzalna ayatin mubayyinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Laqad haqiqa anzalna mun saukar da ayatin ayoyi mubayyanatin waɗanda aka yi bayanin su filla filla. Wallahu saura kuma wallahu shi Allah ya hadisi yake shi ke shi yadda man yasha'u wanda ya ga dama ila siratin mustaqim zuwa hanya madaidaiciya. Wala wannan nazzalna alaihimul malaikata wa kallamahumul maut wa hasharna alaihim kulli shay'in qibala ma kanu liyu'minu illa insha Allah. Kowane irin abun mamaki Allah ya nuna mutane in bai ga dama ba za su iya musulunta ba. Saboda haka a wani wuri ke cewa ba wai annabi mala'iku su rako shi ce wannan annabi ne ba, da duk mala'ikun sama za a saukar da su. Kuma na cewa annabi in shi annabi ne ya tada matattu ya magana da su mana, da dukkan matattu za mu tayar da su, ga mala'iku duk gaba ki da su zo sun ce wannan annabi ne, ga dukkan matattu za su ce wannan annabi ne, to ba wanda ya isa yi musulunci ya yi imani sai Allah ya ga dama. Wannan abubuwan mamakin nan duka na ayoyin gani da ido da ayoyin gani da basira, wato idon cikin zuciya kenan, to dukkan ba za su yi amfani ba sai Allah ya ga dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay wa bu'isa ash-shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min al-ghawayati shay. An turo ni ne don in zo in shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, amma shiryan tana wurin Allah. An turo shaytan ne don ya zo ya ɓadda mutane, amma batarwan baya hannunsa don bai da wani iko, iko dai na wurin Allah. Saboda haka wannan an dawo kenan inda aka fito. Dama ana yin magana ne akan bisadul hikima, ai a magana akan bisadul mashi'a. Wanda ya aikata alheri za mu yi masa alheri, wanda ya aikata sharri za mu yi masa sharri. Kuma ga yadda alherin yake, ga yadda alherin yake, ga yadda sharri yake, ga yadda kar ku sake ku yi alheri, kar ku sake, kar ku yi sharri. To duk wannan bisadul hikima ake ce masa, shari'a ake shimfidawa. Amma yan komo kan hakika ba wani mai iya yin komai sai Allah ya ga dama. Inna Allah ala kulli yahdi man sha'u ila siratin mustaqim.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولي فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. A matsayin su waɗannan munafukai da muka shiga maganar su yanzu suna can ne tsakanin musulmi da kafirai kamun a zo wajen wallazina kafaru amalum kasarabin biqiyatin, can suke tsakanin nan da wancan. To amma tun a martabar su ta daraja, amma a martabar sakayya suna ƙasa da kowa ne. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Saboda haka aka can ƙasa yanzu sunan sai yanzu ya fito, amma su suna can ne gaske tsakanin musulmi da kafiri. Ka sani kuma kafiran ma akwai kashi uku a ƙarƙashin munafukai, kamar yadda yake akwai haske uku sama da munafukai. To da yake sakamakon su ne ƙasa da kowane kafiri a cikin azaba, har kafirin da yake bai da Allah to munafiki na can ƙasa da shi a cikin azaba. Saboda haka sai da magana duk ta kusan karewa aka kawo maganar su munafukan bayan an faɗi dabbobi. Wa yaquluna sukan ce amanna billahi bir rasuli wa adana. Su munafukai musamman munafukan nan da suke jifan miyagun maganganu wa uwar muminai Aisha. Wa yaquluna sukan ce amanna billahi, mu ma mun yi imani da Allah, bir rasuli mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, wa adana kuma mun yi muna biyayya. Idza ja'aka al munafiquna qalu Allah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina kadhibun. Dama su sun fi kowa zaƙin baki, sun fi kowa zaƙin baki. Lokacin da ba a saukar da idza ja'aka al munafiquna ba, an saukar da idza ja'aka al munafiquna wajen hijira tana da shekara kamar 4 da hijira, kamar shekara 4 kenan wajen Sha'ban ɗin nan, wajen hadisul ifki na Aisha ɗin nan. To lokacin nan in annabi zai fito sallan juma'a, in ya zo ya zauna akan mimbari, Abdullahi ne zai zo ya tsaya gaban sa ya dafe, jama'a ku gode wa Allah, wannan manzon Allah kenan, Jama'a ku gode wa Allah, wannan manzon Allah, Allah ga manzon Allah a gaban ku, yayi ta kirari, yayi ta kirari. Sai da aka saukar da magana idza ja'aka almunafiquna qalu ashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazib, har zuwa sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Aka faɗi halayen sun fi kowa zaƙin baki, sun fi kowa menene, in ka gansu ba za ka yi tsammanin su ne ba. Sai aka ce to shikenan, Allah yanzu kai ya ce ko kai musu gafara ko kar kai musu gafara zai musu azaba. Sai aka kira Abdullahi ibn Ubay, sai ka ce ka je ka ne. A da ya zo nan ya tsaya kamar nan kullum, sai aka ce fita daga wurin, sai samari suka suna korarsa, tashi kawai. To maganan ƙarya na faɗa cewa annabi ya fi kowa, annabi shine daraja, na faɗi maganan banza ne za ku. Sai ya ɗauki hanya zai fita masallaci. Ta ai maimakon ka fita masallaci zaka je ne ka nemi gafara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai yaquluna sukan ce amanna da Allah bir rasul, mun yi imani da manzon Allah, wa dana muna biyayya. Amanna billahi bir rasul wa thumma yatawalli fariqun minhum min ba'di zalik wa ma ulaika bil mu'minin. Bayan sun faɗi wannan maganganu masu daɗi, sannan sai su juya baya, musamman waɗansu daga cikin su su juya baya. Wa ma ulaika bil mu'minina, waɗannan ƙarya suke yi, ba su yi imani.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله إذا فريق وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بين فريق منهم معرضون. Su waɗannan munafukai idza du'u, in aka kira su, ila Allah zuwa ga Allah, wa rasulihi zuwa ga manzon Allah, liyahkuma bainahum don ya musu shari'a. Ka gani an faɗi Allah, in aka kira su zuwa ga Allah zuwa don ya musu shari'a, an faɗi sunan Allah, an faɗi sunan manzon Allah, amma zamiri ya fito shi guda ɗaya, liyahkuma, ba ce liyahkuma don su yi musu shari'a ba. Kuma duk inda aka faɗi manzon Allah, duk inda aka faɗi Allah, manzon Allah yana wurin. In ba haka ba, in ka tafi kotu wajen Allah zaka je, ba wajen alƙali zaka je ba. To an ce idza du'u ila Allah, in aka kira zuwa ga Allah wa rasulihi, zuwa ga Allah ga manzon sa, liya kuma don yayi shari'a. Inda masallaci za a je kan nan dama an je wajen Allah ne za a yi masa sallah, to amma shari'a za a je. Shari'a ma an ce in aka kira su zuwa ga Allah don yayi musu shari'a, kenan ka yadda wa rafa'ana laka zikraka. Allah ya ce ya ɗauka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka kama sunan Allah, sunan manzon Allah zai aka ambaci Allah, manzon Allah yana wurin. Amma shi ba Allah ba ne, shi dai masoyin Allah ne, fiyayyen halittan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa idza du'u ila Allah, in aka kira su munafikan, ila Allah zuwa ga Allah wa rasulihi da manzon Allah, liya kuma bainahum don annabi musu shari'a da zai yi ita ce shari'ar Allah din, shi yasa lamiri ɗaya fito. Suma tawalli fariqun minhum, idza fariqun minhum mu'ridun, sannan sai ga waɗansu daga cikin su kauda kai su ki. Wannan ya faru ga munafikai da dama. Akwai wani munafiki wanda suka yi jayayya da wani sahabi, aka ce aje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a, ce a shi dai aje wajen Ka'ab ibn al-Ashraf. Akwai kuma wani an munafikin ne ya jayayya da Sayyidina Ali akan gona, sai aka ce to aje wajen manzon Allah yanke mu shari'a, sai ce ni manzon Allah nan ina ganin alama kaman baya so na, ko mun je wata kila shari'a ba za ta min daɗi ba. To akan waɗannan ne irin ayan suratul nisa'i wanda ta sauka, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa sallimu taslima. Irin wannan ta taɓa faruwa, munafikin aka yi shari'a, da ya ce shi bai yadda ba, da shi da Bayahude ne. Bayahude ya ce aje wajen Muhammad, tunda yake kai musulmi ne, ya yadda aje wajen Muhammad. Shi Bayahude ya ce ya yadda, shi kafirin. Shi musulmin munafiki ya ce shi kam ya fi son akai wajen Abdullahi ibn Ubay. Yace shi bai san wani shugabancin Abdullahi ibn Ubay ba, abin da ya sani a garin nan Muhammad shine shari'a, aje wajen Muhammad, inji Bayahude. Munafiki ya ce aje wajen Ubay, Abdullahi ibn Ubay. To jayayya ta kaure dai, sai Bayahude yayi rinjaye, sai aka je wajen Annabi din sallallahu alaihi wasallam. To da aka yi Annabi yayi shari'a, sai shi munafiki yana gunaguni, sai aka fito, da aka fito sai yana cewa shi munafiki ya ce magana dai ba a gaya masa ita daidai ba, shi yasa yayi min irin wannan shari'a. Sai ana tafiya aka biyo ƙofar Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya ce menene ya faru? Sai ce wannan ne kaji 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 kaji, yanzu annabi ya yi muku shari'a ce daidai ba, don ba a bashi maganar, an bashi magana a kaikaice ne. To ba taimaka ba, ya ce ba ga masa yadda shari'a take, shi yasa bai yi ta kamar yadda nake so. Ce to bari in fito maka irin wanda kake so, wanda zaka gamsu da ita. Ya fito ya ɗauko takobi zai sare shi. Da aka ja ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umaru ya kashe musulmi. Annabi ce la yatajasar Umar ala qatl mu'minin, har abada Umaru ba zai yi ƙarfin rai inda zai kashe mumini ba. Akwai dai yadda aka yi.
To da aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, sai aka saukar da fala wa rabbika, ubala rantse da zatin sa, la yu'minuna, mutum ba zai zama yana da imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Mutane ba za su yi imani ba sai sun kawo shari'a wajenka, na komai ya gudana tsakanin su kawo wajenka, sannan in kai musu shari'a. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Sannan in ka yanke shari'a ya zama ba wanda ya ji wani kaikayi a cikin zuciyarsa ko wata damuwa bayan ka yanke shari'a wanda za ta ce kai da wurin afil da ya zama dai ba wani kaikayi a sauran zuciyarsa. To duk mutumin da kai masa shari'a ko ya ki kai maka shari'a ya kai wurin wani, ko kai masa shari'a ya ji wani abu yana sosa masa a ransa bai zauna masa ba, Allah ce ya rantse da zatinsa mutumin bai imani ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Ya zama su ji wani abu, wata damuwa ba, wani matsuwa a cikin zuciya ko wani kaikayi ba a cikin hukuncin da kai, wai sallimu tasliman, su sallama sallamawa ciki da bai. Wannan shine alaman musulmi. To saboda haka halin da ake ciki kenan yanzu, da Allah ya kawo mana tashin ta ɗin nan na yanzu, wajibin mu ne dukkan mu mu gode wa Allah, tunda Allah ya mayar mana da haƙƙin mu wanda nasara ya ƙwace mana. Haƙƙin mu ne nasara ya zo ya mallake mu ya ƙwace a hannu, kuma mu ƴan ƙasa ne gabaki ɗaya, sai ya bar sauran ƴan uwan mu abokan zaman mu suna yin shari'ar su irin tasu, amma mu ya hana mana irin tamu, alhali ko kowanne mu yana da haƙƙi, musamman da aka ce akwai yancin addini. Saboda haka idan mutum ya fito fili ya ce bai son shari'ar musulunci saboda ba ta dace da shi ba ko ba ta dace da zamani ba, in ya faɗa da ya ridda ya zama kafiri. Fa kulle a zuciyarsa to ya zama munafiki, zai gamu da Allah in ba ya tuba ba. A wannan ne nake son roƙi gwamnatin Kano, kamar yadda na ji a rediyo cewa an riga an sani sun tabbatar da shari'ar musulunci tun 1 ga watan Ramadana. To amma na ji a rediyo sun ce sun yi dokar hana bara nan 1 ga watan Shawwal. Duk wanda aka samu yana bara ya yi laifi, za a hukunta shi. In ɗan ƙasa ne zai je, wato in ɗan jihar ne zai je a yi masa a yi rijistan sa, a taimaka masa, wanda kuma ba ɗan jihar ba ne za a kore shi ya koma jihar su. To wannan ya saba da shari'ar musulunci, ya saba da kowace doka. Ɗan Najeriya da iko ya zauna kowace jiha, sai da in yayi laifi. Ko bara ba rubuta constitution laifi ne wanda zai wajabta a kori mutum ba. Kuma Allah yana kiran mai hana bara manna'il lil khairi mu'tadin asimin. Mai hana bara Allah ya sa suna uku: manna'il lil khairi, mai yawan hana alheri, mu'tadin, mai shishigi tsakanin Allah da bayinsa, asimin, mai laifi. Ba a bari sai almaji ya je ƙofar gwamna kama shi a daure. In ya je bara ƙofar gwamna kama a daure yayi laifi. Amma ai ƙoƙari a hana. Kwanan nan aka ji babban mutum an masa fashi da makami, yanzu ma yana kwance asibitin Kano. To a hana fashi da makami mana kama a hana bara. A hana fashi da makami wanda shine munkari, amma hana bara fa munkari ne. Allah ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'u adhan. Ka gaya mai bara magana mai daɗi, almaji ya gaba ya fi ka bashi kai masa bakar magana, balle maka hana shi. Allah ya ce a wajen hana bara ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai bara kar kai matsawa, kamar yadda ba za ka ubanka tsawa ba, fala tanhar ma ya ce wajen uwa da uba ko, to a yadda kai wa mai bara tsawa ba. Saboda haka kuma bayan wannan fa, idan mutum ya in wata gwamnati ta hana bara ba ta riga ta shirya miskinai abinci ba, to kwananta ya kare. Sai da in ta shirya wa miskinai abinci, amma in ba ta shirya musu abinci ba, kowace gwamnati ta hana bara in dai ba ta shirya musu abinci ba. Domin mun ji yadda abin yake da ya ce manna'il lil khairi mutadin asimin utullin, har ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna qul yaslimuna musbihin wa la tazu fadafa li ta'ifum min rabbika naimun fa asbat kasarimi. Saboda haka ayi shari'ar musuluncin ta gaskiya. Hana bara ba shari'ar musulunci ba ne, hana bara munkari ne. Hana yan fashi da makami shine shari'ar musulunci. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi wa idza du'iya Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum yakul lahum al-haqqu yatu ilayhi muz'inin.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Wa yakul lahum al-haqqu yatu ilayhi muz'inin. Su munafukai idza du'u ila Allah wa rasulihi, in an kira su su zo wajen Allah ya musu shari'a, annabi ya musu shari'a, liyahkum bainahum idza fariqun minhum kai suki ba sa son shari'a Allah, ba sa son shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shari'a wasu mutane suke so. Wai yakul lahum alhaqu, in ko suke neman haƙƙi fa ya tu ilaihi, nan da nan sai su zo wajen Allah da annabi din mus'inina, suna masu kankantar da kai. Suna akwai waɗansu mutane wanda ba musulmi ba a nan ƙasar, idan shari'a ta haɗa su da mutane, in an ce za a kai ku wajen kotu ko za a kai ku wajen alƙali, yawanci wanda wasu suka ce mu a kai mu wajen alƙali, saboda sun san za a ƙwace musu haƙƙinsu da kaɗan, ba za a ce ku je sai 25 ga watan gobe ku je.
يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Afi qulubihim maradun am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun. Ubangiji ya ce duk mutumin da baya son shari'ar Allah, baya son shari'ar Allah, to lalle za a samu ɗayan abu uku tare da shi. Ko dai yana da zuciya bai ma san meye addini ba, bai san meye ma addini balle ya bashi girma, ciwo ne a zuciyarsa bai san addini ba. Amir tabu koko ya san addini akwai shi amma yanzu ya shiga shakka, anya wannan ko haka abin yake, yana shakka. Am yakhafuna an yahifa Allah wa rasuluhu, koko a'a za shari'ar dai bata yi adalci ba, a ce ai haka Allah ya rubuta, to ko haka dai ba adalci cikin wannan magana. To suna sun ce in mutum ya faɗi haka kuwa ya ce Allah ya yi masa zalunci, annabi ya yi masa zalunci kenan. Duk dai wanda aka yi cikin wannan dai ba musulunci a ciki, kafirci ne. Idan mutum yana ciwon zuciya din ne bai san ma addinin balle san ƙarya da gaskiya, ko kuma a ya sani amma yana shakka, akwai shakka cikin zuciyarsa na shari'ar musulunci, ko wannan dai shari'a duk yadda aka yi kan wannan shari'a ba ta yi ba, ba adalci ba ne, ba adalci cikin wannan shari'a. To wannan ya ce kenan Allah ya yi masa zalunci, annabi ya masa zalunci. A fi qulubihim maradun amir tabu, ko suna shakka ne, am yakhafuna, ko suna jin tsoro an Allah zai musu zalunci wa rasuluhu da manzonsa za su yi masa zalunci. Bal ba haka ba ne, duk wanda ya wannan ulaika humuz zalimai, duk wanda ya shari'a Allah ba ta da kyau, ba adalci ciki, ko har yanzu shi bai gane ba, to wannan ya zama azzalimi, domin ya ce Allah ba shine ubangijinsa ba, kuma Allah shine ubangijinsa, kuma yana aje abu wurin da Allah bai ce ajiye shi ba. Dole ne musulmi ya yarda da shari'a Allah ciki da bai, ya yarda Allah ba abin da ya fi ta adalci. Da muka ji dai cikin shari'o'in yadda take da rufin asiri iri iri wanda ba za a samu irin wannan ba. Kun ji dai manyan mutane guda uku suka yi shaida tabbatacciya, ɗaya na huɗu da ya ba da shaidar ɗan wanda bai ɗan karkace kaɗan, sai aka ba mutumin aka ce shine da gaskiya, waɗancan yanke, saboda an musu faɗa kenan gobe ma in sun ga wannan abu ba za su faɗa mutane. Kaga in mutum an masa bulala 80 gobe in ya sai gani ai ba zai faɗa ba ko. To amma shari'ar nasara ko kare ya ba da shaida sai a karɓa. Kare a shari'ar nasara ko kare ya ba da shaida sai a karɓa, ya ba da shaida sai a karɓa, ko da in aka barbada ta aka ɗauki hoto sai a karɓa. Amma shari'ar musulunci sai mutum biyu adilai in dukiya ce, mutum biyun ma sai adilai, ko mutum ɗaya da mace, namiji ɗaya da mace biyu adilai, ko namiji ɗaya da rantsuwa a haɗa su zama biyu. Amma kaga yadda shari'ar musulunci take da adalci, take da kare mutum har a fitar da gaskiya a fili, ƙarya a fili. Ubangiji ya ce duk wanda to shine azzalimi.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم أن يقولوا سمعنا وأطعنا أولئك هم المفلحون. Mun ji dai halin munafukai wajen shari'ar musulunci, ko da addinin ba suna ciwon zuciya, ko sun sani amma suna shakka, ko a ba wata shakka wannan duk yadda aka yi wannan ba yi adalci ba. To muminai ko ya suke? Ubangiji ya ce inna ma kana qaulul mu'minina, iyakan maganan muminai wanda suka sallama wa Allah suka sallama annabi sallallahu alaihi wasallama, idza du'u ila Allah wa rasuli, in aka kira zuwa ga shari'an Allah, shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ko bainahum, don annabi ya musu shari'a irin tata wadda aka sani ta Allah ta adalci, an ya ƙulu sami'ina wa atana, abin da za su ce mun ji mun yadda ciki da bai, sami'ina wa atana, mun ji mun yadda ciki da bai. Wa ulaika, waɗannan mutane hum su ne almuflihuna, wanda suka samu babban rabo, suka samu dukkan alheri, suka tsere, shine falahu, ba waɗancan wanda aka ce ulaika hum zalimuna.
ومن يطع الله والرسول ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Wa rasulahu Wa man yudi illa wa yakhsha Allah fa ulaika humul faizun. Wa man yudi Allah, duk wanda yayi wa Allah da'a, wato ya yarda duk abin da Allah ya ce shine da'a ne. Duk wanda ya sallama wa Allah ya yarda da hukuncin Allah ciki, sannan ya sallama manzon Allah ya masa da'a ciki da bai, wa yudi Allah wa rasulahu, aka yi wa Allah da'a, aka yi wa manzonsa da'a, wa yakhsha Allah, sannan ya ji tsoron halin da yake ciki na yanzu da wanda ya wuce, khashiya kenan. Wa yattaqihi, kuma Ya sa tsoron Allah a gaba, wanda zai tara nan gaba abin da zai zo zai yi cikin tsoron Allah. Fa ulaika, waɗannan mutane, hum su ne alfaizuna, wanda suka samu babban rabo. Duk wanda yi wa Allah biyayya a zamowansa bawan Allah, ya yarda da ikon Allah da maganar Allah da hukunci, yau manzon Allah biyayya a zamowansa na manzon Allah ne wanda aka aiko shi zuwa gare mu, dole ne mu yi masa biyayya, abin da ya faɗa dole mu yarda. Haka ya ji tsoron Allah akan halin da yake ciki da wanda ya wuce, wa yattaqihi, ya ji tsoron Allah kan abin da zai zo gaba. Fa ulaika, masu wannan irin hali, hum su ne alfaizuna, masu babban rabo.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Halin su kenan, yalifuna billahi lakum liyurdukum yalifuna lakum litardaw anhu fa in tardaw anhu fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Tsuwa su munafikai, yalifuna billahi wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah jahada aymani, matukan rantsuwa, la in amarta, in dai ka ba su umurni a zo a tafi yaƙi, nan da nan sun ce sun yadda za a tafi yaƙin, amma in magana yaƙin ya sai su shiga wurin buya. La in amarta ce su la yakhrujunna, zuwa yaƙi za su fita su tafi yaƙi. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim jun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa, kace musu a'a, ba sai kun yi rantsuwa ba, ai mai biyayya an riga an san shi, ba sai ya hada da rantsuwa ba, ba sai kun yi rantsuwa ba. Ta'atun ma'rufa inna Allah sani Allah kabir ma ta'amalu, da abin da kuke aikatawa, ko ba ku rantse ba, ai an san mai biyayya.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول البلاغ المبين.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما همل وعليكم ما هملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. قل يا رسول الله كغيا ودنيا, ba mutanen Madina kadai ba, domin ana wannan magana a Madina ke. Duniya ya Rasulullahi, ka ce musu adi'ullah wa adi'ur rasul, ku yi wa Allah da'a, wato ku yarda da maganarsa, wa adi'ur rasul, kuma saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kawo maganan da ar rasula, bai ce kul adi'ullah wa adi'u, a ku yarda da maganan Allah, ku bi hukuncin Allah, kuma ku yarda da maganan manzon Allah, ku bi hukuncin sa sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kenan. Kul adi'ullah wa adi'ur rasul fa in tawallaw, in suka ki suka ba da baya suka juya suka ki yadda, fa inna ma alaikum ma fa inna alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. Shikenan shi ya gama nasa, ya gama nasa kenan, ya isar da aika, sauran ku kuma an dora muku naku da an ne ku yadda, in kun ki yadda to ku ba ku yi naku ba, shi yayi nasa. Wa in tudi'uhu tahtadu, da za ku yadda ku bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da kun shirya. Wa in tudihu, duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zai shirya, to sai kai ta tambaya kin menene halinsa, me yake yi, me yake yi, me yake yi saboda kai, menene ya bari, menene ya bari, menene ya hana, me ya hana saboda kai ba. Da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Lallai ku zama kuna da kyakkyawan koyi, hakika ku zama kuna da koyi da manzon Allah, ko kuma hakika akwai kyakkyawan koyi a wurin ku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko liman yu'minu billahi wal yawmil akhir, ga dukkan wanda ya imani da Allah ranar da ranar lahira, mai yin zikirin Allah da yawa. Kaji kai abin da aka fara ambato kenan. Qul adiyu Allah wa adiyu rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tudi'uhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tahtadu, za ku shirya. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Abin da yake kansa isarwa ne da yin bayani, kuma ya isar yayi bayani.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضي لهم Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'buduna bi shay'a wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Allah yayi alƙawari wa Allahu allazina amanu minkum, Allah yayi alƙawari da wa'imani daga cikin ku, wa Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihati, wanda suka yi imani daga cikin ku suka aikata kyawawan ayyuka, Allah yayi alƙawari da su. Menene alƙawarin? La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Allah zai ba su ba ƙasa, su zo su ne masu ƙasa bayan suna jin tsoron fitowa ma za a kashe su. Zaman Makka kenan, in sun fito ma za a kashe su, dole sai an ɓoye su a cikin gidaje an kulle ko an tura waɗansu Habasha. Amma duk da haka Allah ya ce ku yi haƙuri, yadda na yau bani Isra'ila haka zan muku. Bani Isra'ila sun sha wahala irin yadda mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka sha wahala, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu alƙawari cewa da aka ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum warithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahum minhum ma kanu yahzarun. To da aka faɗi waɗannan sai aka ji labarin daga ƙarshe Allah waɗannan bani Isra'ila ƙasa wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika. Sai Allah ya cika waɗannan kalmomi da aka ambata cikin waccan sura da fara karantawa cewa Allah ya cika alƙawari. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika masa alƙawari da ya kaura ya koma zauna a Makka, da ya kaura daga Makka kenan, ya zauna a Makka bayan aika shekara 13. Shekara 13 na an sha wahala, matuƙar shan wahala. Masoya manzon Allah sun sha wahala ana su, amma Allah ya alƙawari zai fitar da su ya hutar da su, sannan ya fitar da su din ya kai su Madina ya hutar da su, suka zauna lafiya. Shekara ta biyu aka kira kafirai, wato Allah ya jawo kafirai ya kawo su Badar, ya jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ya hada su ba tare da alƙawarin haɗuwa ba. Sun zo da za su murkushe mutanen annabi ne kawai sallallahu alaihi wasallam su tseratar da fataken su. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanensa sun zo ne akan za su kame waɗannan fatake wanda suka ƙwace musu a Makka. To suka haɗu babu alƙawari, amma aka yaƙi ya ci nasara, mutum 313 suka yaƙi mutum 50,000. Aka kashe manyan kafirai guda 70, aka ɗaure manyan kafirai guda 70 sai da suka fashi kansu. To daga nan kashin bayan kafirci ya karye. Sannan aka komo Udu, aka sha wahala. Aka komo yaƙin Ahzab, hakan nan kamun takwas sai da komi ya komo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata na azumi ya shiga Makka lafiya lau ba wanda ya isa ya motsa. Ya zo ka bayan alhamdulillahi allazi anjaza wa'adahu wa nasa wa hazama al-ahzaba wahdahu la shay'a qablahu wa la shay'a ba'dahu. Sai da ya zo ce annan alƙawarin da Allah yau ya cika. Allah ya ce wata ran za mu shigo Makka a cikin aminci, kuma Allah ya ce za a karya mana kafirai ko hannunmu. Allah ya cika alƙawari. Kuma kamar manzo Allah ya bar duniya, dukkan ƙasar Laraba ki ɗaya ta zama musulma, sai dai waɗanda suka zo suka rubuta alƙawari na zaman lafiya a waɗansu wurare. Kamun abin ya dawo hannun Sayyidina Umaru, domin Sayyidina Abubakar ya shekara 2 ne da wata 3 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma yayi aiki ko da ke lokacin sa bai yalwa ba. Sayyidina Umaru da ya samu shekara kwana 13 ɗin nan, sai da mulkin sa, mulkin musulunci ya zama ya hau kowane mulki a duk duniya gaba ɗaya. Domin a duniya a lokacin in ka ce ka ci Farisa, ka ci Rum, shikenan ka gama da duniya. Kamar wanda ya ce kawayen Amerika da Ingila yammacin duniya, kawayen Rasha da China duk sun koma ƙarƙashin sa a duniya yau ya zama me kenan? Duk duniya ta koma ƙarƙashin sa. To sai da abin ya zama haka a zamanin Sayyidina Umaru zuwa Sayyidina Usmanu zuwa Sayyidina Ali. To daga nan samari sun taso waɗanda ba su ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, suna son duniya, suna son mulki, suna son suka zo suka hargitsa lamari. Amma wancan lokaci mulkin musulmi sai da ya hada duk duniya gaba ɗaya mulkin su, ba na ci addinin su ba, mulkin su komai ya koma ƙarƙashin su. To kuma ba wai ya tsaya kawai ga zamanin waɗancan ba ne, kullum Allah zai riƙa yin haka, kullum Allah zai riƙa yin har ƙarshen zamani. Muna sauraron abin da Allah zai ba mu mai yawa a nan gaba insha Allah. Musulunci zai samu rinjaye ya hau kan kowane abu, sai musulunci ya hau kansa. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafiruna. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikuna. Insha Allah Allah zai cika wannan alƙawari a wannan ƙarshen zamani kamar yadda ya cika a zamanin manyan sahabbai khalifofi. Wa dallahu allazina amanu minkum, Allah ya alƙawari da waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka. Alƙawarin menene? La yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai ba su zama su ne khalifofin bayan ƙasa, kowane mulki yana ƙarƙashin mulkin su. Kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya maya Ya maya musulmin Bani Isra'ila suka ƙwace mulki a hannun mutanen Fir'auna, suka ƙwace mulki a hannun kowaɗanne kafirai, kamar yadda aka yi wancan, Allah ya alƙawari wannan ma za a yi haka. Kama stakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum, kuma Allah zai ba su dama cikin addinin nan nasu, ko ina zaka je lafiya kai sallar ka lafiya ba sai ka buya ba. Ko ina za a baka dama kai addinin ka lafiya lau, duk inda ka je zaka yi addinin ka lafiya lau ba tare da tsangwama ba. Wa la yumakkinanna lahum dinahum, addinin nasu allazi irtada lahum, wa raditu lakum al-islam dina. Addinin nasu wanda yanzu shine kan gadon mulki, shi kadai ne addinin da Allah ya yarda da shi. Sauran kowane addini ba musulunci ba, in dai daga Allah yake tare da littafi kamar Attaura, koko daga Allah yake tare da littafi kamar Injila, koko Zabura, to addini ne. Amma tunda musuluncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, Qur'ani ya zo, to ya zama foma. Gaskiya ne, addini ne, amma ya zama tsohon addini. Yanzu na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kan gado wanda Allah ya yarda da shi, wa raditu lakum al-islam dina wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Kowa yayi wani addini wanda ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓa ba, amma ba zai gani ba sai a lahira. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum. Wallahi Allah yayi alƙawari zai canja musu min ba'di khawfihim amnan, bayan suna cikin jin tsoro, to Allah zai canja musu wannan tsoro ya zama aminci. Ko ina musulmi zai je ya addinin sa ba jin tsoron kowa, wani zai masa wani abu. Wa la yubaddilanna ba'di khawfihim amnan. A lokacin ne ya'budunani la yushrikuna bi shay'an, za su bauta mini, ba za su haɗa mini komai ba. Yakunu zimamul alamin bi asrihim bi aidi rijalin fil ulumi tamakkanu. Wato ya'budunani la yushrikuna bi shay'an, wato ya zama ma'arifa kenan. Don ma'arifa ita kadai da take ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'an. Wato ainihin maqamul Islam, Ubangiji yana cewa fala taj'alu lillahi andadan, in an kira ya ayyuhan nasu kenan. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, hazwa fala taj'alu lillahi andadan, a kori gumaka, Islam kenan. Amma in imani ne sai a ce fala tad'u ma'a Allahi ahadan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan, ba za a haɗa Allah da kowa ba. Nan kowa ake ambato. In musulmi ne za a kore masa kowa, ba dodanni ba. In kuma arifai ne, komi za a kore musu komi, a tabbatar da Allah. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, ya'budunani, za su bauta mini, wala yushrikuna bi shay'an, ba za su haɗa mini komai ba. Wa man kafara ba'da zalika, amma bayan na ba da waɗannan ni'imomi, duk mutumin da ya butulce waɗannan ni'imomi, na ba ku Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na ba ku Alqur'ani, na ba ku shari'a ta gaskiya, na ba ku rinjaye, na ba ku mulkin ƙasa, komai ya koma ƙarƙashin ku, sannan ku kuma kuka butulce mini. Duk wanda ya butulce mini bayan wannan alherai, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan shikenan sun ratsa hanyar Allah, sun koma wani hanya daban.
Aka sake ta amma mijinta baya nan, kuma an san inda yake ba a je ba, sai dai bai faɗi wanda ya sake ta ɗin ba.
Wato mace mijinta kaɗai yake da ikon sake ta, amma idan cuta ya yi mata yawa, an rasa yadda za a yi, to za a hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai a nemo wani babban mutum cikin danginta da wani babban mutum cikin dangin shi mijin, su taru su duba su tattauna, in akwai wurin gyara su gyara, in ba wurin gyara su kashe aure, ko miji bai yadda ba aure ya mutu. Bayan wannan kuma in ta yi ƙara wajen alƙali, ta faɗi abubuwa duka wanda ake cutar da shi, alƙali ya yi magana, ya yi magana, ya yi musulmin koma abun bai yi ba, aka sake bai yi ba, aka sake bai yi ba, to alƙali da iko ya raba auren saboda cutar ta ƙi yankewa. Bayan wannan kuma idan an neme shi an rasa, tafiya yayi an neme shi an rasa, to shikenan sai a bata lokaci, sai ta zama, ai ta nema, ai ta nema. To daga baya in an rasa mai bata abinci, to shikenan sai a yanke mata hukunci, an kashe mata aure, bayan an daɗe ana nema ba a samu ba, kuma ba mai bata abinci balle ta jira.
Zuwa ga Shehu mu bayan gaisuwa tare da fatan alheri, ina fata Shehu zai min ƙarin bayani akan wannan littafi, domin waɗansu mutane suna cewa wai duk wanda ya aiki da wannan littafi baya cikin al'ummar musulmi. Littafin kuwa shine hazihi fa'idatun fi zikri ba'd min fada'il shahr Ramadan.
Ai ban san littafin ba, amma tun da aka ce falalan Ramadana ne, tun da aka ce falalan Ramadana ne, in dai ba an ƙara gishiri ba, ai littafin mai kyau ne, amma ban san littafin ba.
Ga littafin ya zo da shi gashi.
Wane ne ko ya ce in an yi aiki da shi an fita musulunci?
Wani malami mai wa'azi ne aka
A to ai malami kan ba sun ce Jawahirul Ma'ani ma ba littafin musulmi ne ba. Jawahirul Ma'ani littafin malaman malamai, Jawahirul Ma'ani littafin na malaman malamai, ba littafin malamai ba ne, littafin malaman malamai. Sai ƴan ƙananan ɗalibai suna duba suka ce ba na musulunci ba ne, saboda ba san abin da yake ciki ba.
Aka magana ne Ina fitar da zakka. To a wannan karon sai na je na sayo takalma da yawa na zuba a shagona. To idan na tashi zan fitar, kuɗin da ke hannuna ne kawai zan fitar da zakkan ko kuwa zan
Mutumin da yake fidda zakka, in lokacin fidda zakkansa yayi, watan fidda zakkansa yayi, sai ya dubi kuɗin da suke hannunsa, ya dubi kayansa da yake kanti, ko kayansa da yake wajen dillalai, ko kayansa da yake wurin sayarwa. To ya san kuɗin kayan dama, to shikenan sai ya kawwame kuɗin kayan dama, ya san kuɗin su, ya hada da kuɗin da ke hannunsa ya fidda zakka. In ko ya ce a na hannunsa zai fidda zakka, to ana bin sa bashi, wannan ma in ya sai da su dole sai ya fitar musu zakka.
Kuma akan kala zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri, ina so malam zai min cikakken bayani dangane da koyi da mazaunin gida da matafi. Na ji ka taɓa yin bayani har da littattafan ma ka faɗa, amma na manta kuma sai Bayanin matafi bin sallar matafi.
Menene? Ko bin matafiyi da mazaunin gida, mazaunin gida yana cika sallah, matafiyi yana yin kasaru. Idan matafiyi ya bi mai zaman gida, to nan ne ake samun mushkila. Amma in an sa shi matafiyi ya yi limanci, shikenan daga ya yi sallama kowa sai ya tashi ko sallarsa. Amma idan mazaunin gida ne ya yi limanci, to akwai fiskoki da dama. Fiska ta ɗaya dai ya bi shi ya cika, shine mashhurin mazhaban Imam Malik, wata bai wujuban kenan. Akwai fiska ta biyu, in sun yi raka'a biyu to shi sai ya zauna ita yin tahiya. Nan ya samu sunna guda biyu, ga sunnan jam'i ga sunnan kasaru. So sai liman ya cika raka'a sa biyu ya yi sallama, shi ma wannan mamu ya yi sallama. Fiska ta biyu kenan. Fiska ta uku ta Ibnu Sha'ban suka ce sai mutum ya tari limamin, sauran sa raka'a biyu sai zai tare shi, sai raka'a biyu ya yi sallama, shi ma sai ya sallama. Akwai wata fiska kuma sai ka bi shi ku cika din, amma ku sai ka tashi kai kasaru, amma nadwan ba dole ba.
Sai addu'a, masu neman addu'a da wasu kawo sadaka da shi, amin amin.
Allah biya dukkan bukatun masu neman addu'a, Allah biya bukatun mu gaba ɗaya, da mu da wanda muke nema musu addu'a, muke nema musu, muke musu addu'a, Allah biya bukatun mu gaba ɗaya. Allah ji kanmu, Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.